Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Honorable Shaibu Wakili, a zababben dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Kafur, wanda ita wannan local government ɗin tsohon gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari. Kuma a tabbacin da nake so in baku 'yan jarida, jiya bayan an rantsar da sabon gwamna Dr. Dikko Umar Radda, yana tabbatar muku tsakaninmu da al'ummar jihar Katsina, mu 'yan karamar hukumar Kafur sai dai hamdala, domin an zaɓi ɗanmu shekara ɗaiɗai har shekara 8. Kuma yana tabbatar muku ɗanmu ya ga mutuntawa da aka yi man, domin yana ɗaya daga cikin gwamnan da daga dawowar demokaradiyya a Najeriya daga 1999, ai koma daga gwamnonin ma dai da aka zaɓa daga 1999 zuwa yau, ya gama mulkin shekara 8, ba ka da inda ya je aka yi kayya kayya. Bi ma'ana kayya kayya a ce ka jagoranci mutane ka je wuri ka ji ana ba a so. To mun gode ma Allah, al'ummar jihar Katsina sun ba mu goyon baya, mun gama namu. Kuma a yanayin da muka je gida muka raka shi a jiya bayan rantsar da mai girma gwamna, ina tabbatar muku da Allah ya sa kun halarci wurin, banda dai hidimar bikin rantsuwar nan ta tsaye da ku, da kun samu tabbaci Alhaji Aminu Bello Masari yana zaune lahiya da al'ummarsa. Saboda ina tabbatar muku tunda muka yanka muka shiga, tun daga za mu tsalga karamar hukumar Malumfashi, domin constituency ɗin shi ne Malumfashi da Kafur. To yana tabbatar muku mutane sun fito, maza da mata, yara da ƙanana, kai hamma da ɗalibai. Jiya duk da ba a makaranta, duk makarantun da ke kan hanyar nan za a ga ɗalibai sun hito sun yi dandadanzo,
Sun sa uniform.
Sun sa uniform ɗin su kace makaranta ake. Ba don komi ba, wannan ya biyo baya na musamman aikace-aikacen ma da ya yi a makarantun. Ba wai tsantsagariyar mutum ya ce wai a saboda kyautatawar da ya yi a makarantun nasu, musamman za ka ga 'yan mata da ake tsarewa. To yana tabbatar ma ni abin jiya ya bani ɗan karan mamaki, kuma wannan ya ja mini ƙara mani ilimi a hidimai in ƙoƙari in zauna lahiya da mutane.
To dai ainihin wannan ɗanku ya jajirce ya hidda ku kunya a mulkin da ya yi shekara 8 a jihar Katsina. Wane zato ne kake kyautata masa?
To, zato na duk mutumin da ya abin kirki zai ga kirkin. Sannan abu na biyu, duk mutumin da ya tausaya ma bayan Allah, Allah zai tausaya mishi. To saboda haka yana da yaƙini wannan gwamnatin da aka kafa ta ƙasa, domin a nan jihar Katsina dai babu wani mukami da zai iya riƙewa domin ya ƙure. Amma a tarayya akan iya bashi mukamai, musamman minista ko sakataren gwamnati. To ba ka da wanda ba mu mai fatan alheri, kuma muna ji a yanayin da muke ji a jikinmu, ba don komai ba kyautatawa da ya muna sa rai Allah subhanahu wa ta'ala zai tausaya mashi.
Shi
A ganin ka, me ya kamata ko kuma me kake ganin al'ummar jihar Katsina za su iya tunawa da mai girma tsohon gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari?
To ai abu ne a buɗe, ɗan jarida. Tarihi dai mai girma gwamna ko shekara 100 nan gaba duniya za ta zama ana hudodi. Ina tabbatar ma ba za a manta da Aminu Bello Masari ba. Abu na farko da underpass, flyover, da dai mu gansu a wasu jihohin da ke kudu, in ka gangaro sai ka zo Abuja. Daga baya baya in ka zo makwabtanmu Kano. To yau idan ka shiga ta ƙofar ƙaura za ka san kamar ka shiga wata ƙasa wadda ba ta Afirka ba. Haka in ka tafi ƙofar ƙwaya, haka aka yi ta wannan underpass. Haka in ka taho nan tsohuwar gidan gwamnati, ga flyover nan, za ka yi mamaki aka kalli wannan aiki a ce gwamnatin jiha ta yi shi.
To saboda haka ina tabbatar ma idan ka tsaya wannan kaɗai a cikin garin Katsina, na yi imani in daga wanda zai zo nan da shekara 100 sai an ce mai Aminu Bello Masari ya wannan abu.
A kai ne ka wakilci tsohon gwamnan jihar Katsina a wurin wannan daba, wato da aka shirya ga tsohon shugaban ƙasa a wannan mahaifa ta shi ta Daura. Ya ka kalli yadda wannan al'amari ya kasance?
Wallahi abu ya burge ni, na ɗauke shi don mu ba daba muka shirya ma ɗanmu ba, mun tarbe shi, amma muna nan muna shirin zami mai wannan. Amma abinda Katsinawa ko Daura da Katsinawa aka shirya ma Muhammadu Buhari ya cancanci abin yabo, kuma ya zama mana wajibi mai kira musamman ga su shugabannin ƙasarmu na yanzu zaɓaɓɓu da su ɗauki halayya irin ta Muhammadu Buhari. Saboda ina tabbatar ma yau in ka kalli garin Daura, ka san Daura yau ta yi abin arziki, kuma an saurari Daura, kuma Daura mutane sun tabbatar da ɗan Daura ya yi abin arziki.
To kasancewa ka wakili kai ma, kafin mu zo ga irin wani kyakkyawan shugabanci da ake fata daga gare ka, me fatan ga ita sabuwar gwamnati da aka kafa yanzu ƙarƙashin gwamna Malam Dikko Radda?
To ani tabbacin da zan baka ɗan jarida, wannan gwamnati tamu tun kahin mu zo an ban mu Allah zaɓi. To ka ku duk abin da ka nema ka ban mu Allah zaɓi kuma ya baka shi. Allah ya ba ya mana ya zaɓe mu ya ce mu shugabanci mutane. To tabbacin da nake son baka, wannan gwamnati tamu wadda ta fara aiki daga jiya, za mu yi abin da duk za mu yi don mu mutunta ɗan adam. Kuma muna ɗaya daga cikin mu 'yan majalisa namu doka da shawara. To mutumin da zaka ba shawara shi ke ma kawo ma damuwar taka, musamman issue ɗin insecurity, magana tsaro. To mai girma gwamnatin yana kamfen yana ba mu tabbaci zai ɗau mataki sosai. Haka kuma na ji shugaban ƙasa jiya ma yana an san rantsuwa shi ma kan magana tsaron ya fara. To kaga tunda gwamnati ce dama aka yi ta roƙon Allah ya kawo ta, kuma Allah cikin hikimarsa ya kawo mana su, to muna sa rai cikin hikimar Ubangiji da ikonsa da yardarsa in Allah da matsalar tsaron nan za ta zama labari a Najeriya.
To gashi kai zaɓaɓɓen ɗan majalisa ne na ƙaramar hukumar Kafur. Abin da ya rage rantsar da kai ne kawai ta rage domin kama aiki gadan-gadan. Wane irin tunani ne ko ƙuduri kake tunanin ka shirya domin kama aiki gadan-gadan da kare al'ummar ƙaramar hukumar Kafur da kake wakilta?
To, ƙuduri na dama dalilin da ya sa na ma fito takarai bai ma wuce dalilin al'umma. Ƙuduri na abin da nake ganin na baya sun ɗora ko sun yi, musamman wanda suka wuce suka shiɗe akan majalisun. To ni ma zan zo ni in ɗora, sai dai na sha bamban da su da yawa. Akwai abubuwa wanda na tsara ma kaina wanda ko ba magana tunda ni ɗan majalisa ne, doka ce aikina, amma cikin ido ake tsawuriya. Abin da ya shahi doka wanda za ta tsara muradin al'ummata, ina nan ina tabbatar ma ba gudu ba ja da baya, zan yi ƙoƙarin tabbatar da ita in yi ta a majalisa.
Ranka daɗe, daga ƙarshe wani saƙo gare ka ga al'ummar ƙaramar hukumar Kafur da suka fito suka zaɓe ka da kuma al'ummar jihar Katsina baki ɗaya da wannan ɗan yanki naku ya fito ya abubuwan alheri?
To saƙona shine yanda aka jajirce aka yi mana addu'a kuma aka hito aka zaɓe mu, to yana tabbatar maku ba za mu ba mara ɗakunya ba, kuma muna godiya ga yanda suka ba mu haɗin kai suka hito suka zaɓi gwamnati tun daga ta tarayya har zuwa ta jiha. To a shirye muke duk abin da za mu wanda zai taɓa zuciya al'umma ta rashin ko sosawa wadda ba ta daɗi ba. A shirye muke tun daga kan shugaban ƙasa zuwa mai girma gwamna zuwa mu da aka zaɓa a matsayin mu na 'yan majalisa don mu kare muradun mutanenmu.